Dole mu dole mu yi. Dan saboda an ba mu ba za mu zauna lafiya ba. Idan muka ce ba ma yi, rashin yin din ya nuna cewa muna tare da wancan. Ba yadda za a yi, dole ne sai mun shiga ciki, to shiga mu ciki kuma shi ma wani bala'i. Bala'i na farko, bayani da nan cewa musulmi, a matsayin na musulmi, ya haramta mu sa hannu a cikin wannan yaƙi. Abu na farko. Matsalar mu na biyu kuma, za a yi amfani da tattalin arzikin mu ne. Dan saboda za a ce kawo kai ma naka, kawo naka, kawo naka. Ko da bashi za a ɗora mana, sai an ɗora mana wanda za mu biya daga baya. Kenan sakamakon da ayyukan yaƙin zai haifar, in ma ya faru, to mu muna da mu ne za mu sha, su ma za su sha wuya. Rasha za ta sha wuya da wanda take gwamnati baya, Amurka su ma za su sha, amma wuyan da za su sha, in sun sha ɗaya, mu biyu za mu sha ko 10. Da haka kenan ba wani abun mana alheri ba ne, mu yi fata wannan abun ya ci gaba. Da saboda duk yadda aka tafi mana akan mu zai kare. In muka koma muka ce mu musulmai ne ba za mu yi ma, to shi ma matsa shi ya kamata mu yi, amma idan muka yi, to kamar mun kama ɓangaren mu ne. In kuma muka zo muka sa kanmu, shi ma wani matsala ne. A addinin mu, mun yi abin da ya sa mu addinin mu, kuma a rayuwar mu sai mu sha wuya matuƙa. Da haka yan uwa, a taƙaice, a matsayin mu na musulmi, dole ne mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya tsaye da wannan abin a kansu. Tsari ne na Allah subhanahu wataala, dama yana haɗa zalimi da azalimi, a gwamza, a gwamza, a gwamza, dan saboda ma'ana a rage musu ƙarfi, ko dan saboda a tsoro ya shiga zukatansu. Nan tsoro ya shiga zuciyar kowa a duniya ne. Rasha inda gaske take, in ma kuma dan barazana ne, in ma wani makida ne, ta ce za ta jefa makaman nukiliya ko makaman ƙare dangi, to ba zai ƙare dangin kaɗai ba, mu ma sai ya ƙare da mu. Dan ko da kwanaye ko da har ba aka ci aka kaɗo shi zo nan, to ƙare dangi yake. Ai mun san dangi shine jama'a mutum. To inda za ta faɗa gidanka, to ba wanda za ta bari, gaba ɗaya za ta kashe. To ba mutuwa muke tsoro ba. Ba mutuwa muke tsoro ba, saboda mutuwa koyaushe za mu mutu. Amma nan ba Larabci ke cewa man lam yamut bi sayf mata bi ghairihi, ta'addadat al-asbab wal maut wahid. Duk wanda bai mutu ba da makami da bindiga ya je filin yaƙi, ko da wani hanya zai mutu. Mutuwan dai ita ɗaya ce, amma hanyoyinta ne ya sha bamban. Za mu mutu ko ba daɗe ko ba jima. Amma so muke mai mutuwa mai karamci, sai da mai mutuwa mana wanda zai zamanto, in ma mutuwan za mu yi, bayan mutuwan akwai sakamako, ma'ana mu da za mu samu a ƙarshen mu, kuma abin da za mu bari na cin nasara ga musulunci a bayan mu. Da haka ba mutuwa muke tsoro ba, illa musulmi kullum yana son alheri ne ga musulmi, haka wanda ba ma musulmi ba ne. Ko wanda ba ma musulmi ba ne, in dai ba abokin yaƙin ka ba ne, to kana son masa alheri. Kai ko musulmi abokin yaƙin ka ma, a matsayin ka na musulmi, kana son ya musulunta. Kuma babu wani alheri wanda ya kai musulunci. Da haka kana so shi ma ya musulunta. Duk da jayayya da ake yi, wani ɗauki ba da ake yi, hatta a yaƙin da manzo Allah ya yi, sahabbai in sun tafi, in manzo Allah ya tafi yaƙi, da farko yana lallasan waɗannan mutane ne su zo su shiga musulunci. Don haka ma aka kawo mana tsari na yaƙi, ba a yaƙan mace, ba a yaƙan yaro, ba a yaƙan tsoho, mutum ya koma gehe ya zamna a cikin mawadar shi ma ba a yaƙin sa. Kenan waɗanda suke yaƙan musulmai su ake yaƙa. Don haka ashe burin musulmi ne cewa alheri ya mana ya watsu ga kowa a duniya, ya watsu ga musulmai, kuma ya watsu ga waɗanda ba musulmi ba, wanda ba sa yaƙa musulunci. Kuma babu alheri kamar da ce kamar kai fata ma'ana ɗan uwanka mutum wanda kuka fito daga cikin, ma'ana daga ɗan adam, ya musulunta, amma a hannunka, amma a hannun wani ɗan uwanka, babu wanda ya kai wannan alheri. Kashe-kashe nan da ake yi zuwa yanzu, an kashe mutane da yawa. Ba mu san abin da zai faru ba nan gaba. Mutanen nan da mun fata a ce ba su mutu ba, sun rayu, an kai musu saƙo na musulunci, sun kawo musulunci, sun shiga, saboda shi ne riban mu. A haka kenan mu fahimci abin da yake faruwa na yaƙi umuman a rayuwa ko wata musiba umuman, kuma da abin da yake rayuwa a wannan halin, cewa shi musulmi yana da mawqifi. Na farin mana fatan mu shine cewa na farko ya zama to alheri ga musulunci da musulmi. Na biyu kuma wannan yaƙin in ma zai faru ya zama to ma'ana Allah subhanahu wataala ya sa wani buɗi ne, wani buɗi ne na musamman wanda musulunci zai ci gaba bayan da zai koma baya. Ta yiwu, Allah kiyaye, wannan gumurzun nan a ƙarshe ya kawo ci baya ga musulunci. Za a haɗu wasu su je da sunan musulunci su goya ma wani baya, daga baya a samu nasara a kansu. Ba ka ba zaman lafiya. Biyun ɗaya ne, ko a bi a karkashe mu, ko kuma mun zama munafurci. Tun da dai mun goya wancan baya, sai daga baya mu ce, a ai da mu kuskure aka samu, kuma za a amshe mu, abin yana zuciya. Wannan zai sa a mu rayu a cikin kaskanci, kuma.
Duk wani abu in ya faru ba za a amince da mu ba. Shi kuma musulmi ba haka ba ne, musulmi ɗan farko ne. Musulmi kullum abin da yake ba wani abu da zai koya da munafurci game da wani, ko da a halin da ake rauni bai kamata ba a yi munafurci, kuma balle ana fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ƙarfi da ɗaukaka musulunci da musulmi. Ɗan uwa, wannan shine game da ɗan bayani kaɗan wanda za ku iya samun bayanai da yawa musamman wajen malamai. Amma kada mu yarda cewa wani ya zo ya ruɗe mu ya ce wannan yaƙi da musulunci ake, na farko ba yaƙi musulunci ba ne. Ko ya ruɗe mu cewa akwai buƙatar taimako mu da za mu kawo a cikin wannan yaƙi, ba wani taimakon da za mu kawo, sai dai kawai mu zo ne. Babban taimakon shine mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo ma'ana kwanciyar hankali, wannan yaƙin nan a tsaida shi, a tsaida shi. An yaƙi da yawa, wannan yaƙin ba da ya shafi, akwai yaƙin da ya shafi mu ma ba an yi an ƙare ba. Iraki ƙasa ce ta musulma kusan kusan 100 bisa 100, an je an rusa ta. In muka ɗauki Libya ga hannun maƙwabtanmu, an zo an rusa ta. In muka ɗauki wannan Syria an rusa ta. Ƙasashe nawa aka rusa na musulmai? Hakan ya faru don saboda mu ba wai baƙin ciki muke a rusa su ba. A'a, in za a rusa su, in kafin za su rushe ma gaba ɗaya su rushe. Amma kuma abin da zai haifar shi ne muke nan muke malamai suke mana bayani cewa mai ƙoƙarin mu guji wannan. Kenan mu san abin ya shafe mu, tunda a ƙwarya guda ko a bayan ƙasa guda muke rayuwa, ya shafi mu ƙwarai, dole ne za mu kawo namu gudunmuwa, gudunmuwa kuma a yanzu addu'a da za mu tsaya tukuru mu yi. Kuma kamar da na ce, ai mun gani, man ya hau tuni, man mota kenan, man sha komai ya hau yanzu. To a ina zai tsaya ba mu sani ba. Ita Ukraine wanda ake yaƙi tana da cikin ƙasashe manya-manya wanda suke fito da abinci. Tana cikin ƙasashe manya-manya hatta a Turai wanda suke mana noman abinci, haka ita Rasha. Kenan dole wanda ma suke nomawa suna da suna ajewa, tunda mu zama mana an ci ba ma yin ƙoƙarin mu kawo namu. Da haka kuma ina ba da shawara musamman manoma, tana yawa shawara na wannan ya tsallake masallaci ne ya tafi wani wuri. A yi ƙoƙari duk mai dama ya yi mana ya faɗa gonarsa. Duk mai dama ya sa kuɗi ya yi noma, tana da musu abin da gaba za ta haifar ba. Tana yiwa a yi tsadar abinci, tsadar da duk kuɗinka sai ka tsaye da raƙumi guda ka je ka sayi buhun shinkafa guda, ba mamaki. Don kuma wannan yanayi ya kai wannan yanayin, to Allah da ya kiyaye, abin ba zai kai, ba zai daɗi ba. Allah ya sa mu gane, Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bi, ya nuna mana kurakuran mu, ya ba mu ikon gyarawa. Muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, kuma ya kaskantar da duk wani ba wanda ba musulunci ba ne. Wannan tashi tashi hankali da ake yi, Allah subhanahu wa ta'ala muna fata ya kawo ƙarshen sa. Kuma an Allah ya kaddara sai an yi ne ya zama to ƙarshen shi alheri ne ga musulunci da musulmai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ruwa mana asiri. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da mu da shugabannin mu da mu da ma'ana iyayen mu da kowa da kowa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت،